الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Riyadu Salihin, wallafan al'imam Abu Zakariya Annawawi. A yau insha Allah za mu yi darasi na 99, kuma za mu tashi babu fadli ba'afatil muslimina wal fuqara'il khamilin, babin da ke bayanin falalan raunanan musulmi da kuma fakirai waɗanda ba a san da zamansu ba, wato ba su shahara ba, ba su yi suna ba. Wato Imamu Nawawi ya yi littafin da duk duniya babu irinsa, faridu min nau'ihi, wato a nau'insa dai ba a yi irinsa ba. Domin inda falalan malamai ya ce ko shugabanni, wannan dama za ka yi zaton za a faɗa. To bayan duk bayanin da ya a baya ko babubukan da ya yi, to kuma sai ƙulla babi na raunana domin kada su rena kansu. Su ma akwai falalan da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya musu da nassoshi na Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda aka yi ƙulla wannan babin wanda yake nuna idan Allah ya jarrabe ka da talauci ko da rashin suna a cikin jama'a ko rashin shahara, to ba yana nuna cewa baka da daraja ba ne ko baka da kima. Kana da daraja, kana da kima a wajen Allah subhanahu wataala, matuƙar ka riƙe imaninka. Shine ma'anan babu fadli da'afatil muslimi, babin falalan raunanan musulmi, musulmi masu rauni, miskinai kenan, wal fuqara'i, da kuma fakirai alkhamilin, waɗanda ba su shahara ba. Wannan ma ba a san da zaman su ba, wanda in ka gan su ma sun shigo wuri ko naɗe kafarka ba za ka yi ba, in za su wuce ko kaucewa ba za ka yi ba, amma kuma suna da daraja wajen Allah ta'ala. Sai ce qala Allah ta'ala, Ubangiji ta'ala ce wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha wala ta'du aynaka anhum turidu zinata al hayati dunya. Wannan a cikin Suratul Kahfi. Ubangiji ta'ala yana gaya manzala sa ce wasbir nafsaka, ka haƙurar da kanka da zama ma alladhina yad'una rabbahum, tare da waɗanda suke bauta wa ubangijinsu, bil ghadati, da safiya, wal ashi, da yammaci, yuriduna wajhahu, suna nufin neman yardan Ubangiji ta'ala, komin talaucinsu, komin rashin matsayinsu a cikin al'umma, ka zauna kai haƙuri ka zauna da su. Wala ta'du aynaka anhum, kada idanunka su ƙetare su su tafi zuwa ga wasunsu, kar idonka ya ƙetare daga ganinsu da ganin matsayinsu ya cilla zuwa ga wasu manya-manyan mutane, ya zama su ne kake hararowa ko su kawai kake hangowa, baka damuwa da ainihin fakirai da raunana waɗanda suke tare da kai. Turidu zinatal hayati duniya, kai hakan ɗin saboda neman wato ƙawan duniya, saboda neman ado na duniya. To idan mutum mai matsayi ne, to za ka ga yana da jama'a da yawa, kowa yana tare da shi, ko matsayi na wadata, ko matsayi na shugabanci, ko ta ɗaukaka ta duniya, za ga kowa yana haba-haba da shi, yana tare da shi. Amma idan mutum ya zama miskini fakiri, to za ka ga ba a damu da shi ba. Me yasa aka damu da wa'incan? Saboda son ƙawa na duniya, ko darajansa za ta shafe ka kai ma ka ɗan ɗosana ka samu daraja. In abun hannu yake da shi, ko zai san maka, in wani mulki ne, ko zai san maka, ko zai maka alfurma, shi yasa kowa yana tare da shi. Amma wanda masifa ta sauka musu na talauci da rashin wato ɗaukaka a duniya, sai ga su kuma gudun su ake, gudun su ake, babu jama'a da yawa. Kuma ko da a ce da kana da ɗaukakan jama'a suka taru maka, idan ta rushe shi kenan sai ka neme su karisa.
Wa ma akthara al-ikhwani hina ta'udduhum walakinnahum fi na'ibati qalilu. Ce mamakin yan uwa idan kana lissafa su, wato abokanen hudda, in zaka lissafa su suna dewa in kana cikin ɗaukaka da ni'ima. Amma idan bala'i ya sauka maka kuma sai ka su yan kaɗan, yan kaɗan za a barka da su. To shine Ubangiji ta'ala yake gaya mana matsayin wa'annan mutane. Duk da cewa fakiri ba a ɗauke shi wani abu ba, amma fa a sani kuma zai iya zama wani abun idan ya ji tsoron Allah. Kowa baya tare da shi sai zama Ubangiji ta'ala kuma yana tare da shi. Kowa bai damu da ya saurari maganansa ba, ko kuma ya abokantaka da shi ba, ko ya wata hudda da shi ba. In ya zo wurinsa ma sai ɓata rai, musamman idan mawadaci ne ko mai mulki. Ka zai iya gaba da shi ma saboda rauninsa da talaucinsa, sai zama yana gaba da shi ba tare da wani sababi ba. Idan mawadaci ne kuma yana haba-haba da shi, yana sake masa fiska. Yasa ne yake cewa yamshil faqiru wa kullu shay'in didduhu, annasu tughliqu dunahu abwabaha, fatarahu manqutan wa laysa bimudhnibin wa yara al-adawata la yara asbabaha, hatta al-kilabu idza ra'at dha tharwatin asgad ilayhi wa harrakat adnabaha, wa idza ra'at yawman faqiran 'abiran nabahat alayhi wa kasharat anyabaha. Yace fakiri yana tafiya, kowane abu kishiyarsa ne, ba wanda yake tare da shi. Mutane ma suna kulle ƙofofin su sun hango shi, ba sa son ya shiga wurinsu. Sai a dinga nuna masa adawa kuma bai ga sababin adawan ba. Sai kaga ba a son sa kuma ba wani laifi yayi wa mutane ba. Yace amma shi ko mawadaci, ko da kare ne ya gan shi, zai zo ya saurare shi, ya dan dinga karkada masa jelansa yana karrama shi. Amma idan ya ga fakiri kuma, to sai kaga yana ta haushi, yana ta yayyaƙe masa haƙuri kamar zai cije shi ya ga fakiri ya zo wucewa. To wannan ya faɗi haka saboda ya nuna maka cewa mutane ba sa damuwa da fakirai da talakawa. To amma in sun ji tsoron Allah subhanahu wataala, to Ubangiji ta'ala yana tare da su. Uwaisul Qarani, wani mutum a Yaman, bawan Allah, wanda manzo sama ya ba da labarin matsayinsa, ya ce Umar, idan ka haɗu da shi ka nemi maka addu'a. Daga a Yaman yake, sai na mara zamanin sa duk wanda ya zo daga Yaman sai ya dinga tambayan ya labarin Uwaisul Qarni. Sai suka ce ah, wannan miskini, ai miskini, wannan ba wani a cikin al'umma. Ina ta dan labarin sa har Allah ya sa ya zo aikin haji, yana tambayar labarin sa. Da ya zo sai ya ce masa to manzala sama ne ba mu labarin ka. Ya ce idan na haɗu da kai na samu dama ka mini addu'a ka mini. Ya nemi ya masa addu'a. Shi ba komai ba ne a Yaman din, ba komai ba ne, amma kuma waliyin Allah ne, yana da matsayi a wajen Allah. Har sahabbai ana cewa su nemi addu'ansa, su nemi addu'a. Saboda haka zaka rena mutum kuma a sai ba abun renawa ba ne. Tarar rajulan nahila fatazdarihi wa fi athwabihi asadun hasur. Za ga mutum ka rena shi, amma a cikin tufafinsa akwai zaki sadauki, ma'ana mutum ne babba jarumi, kai kuma ka ɗauka cewa ba komai ba ne shi a cikin al'umma. To shine Ubangiji ta'ala yake cewa manzo sama ya riƙe wa'innan fakirai miskinin, kar ya dinga hango wasu mutane daban mawadata ko masu mulki su zama su ne abokanin hudansa. A'a, su talakan su ma suna da daraja a wajen Allah ta'ala. To amma Ubangiji ta'ala ya faɗi siffofin talakawan wanda wannan din ne ba su daraja, shine yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi, suna bautawa ubangijin su safe da yamma, suna hailala la ilaha illallah, suna istighfari, suna salatin manzo sama, suna tasbihi, suna ambaton Allah ko yaushe. Wannan shine ba su wannan matsayi din. Sai manzo sama ya ce to ka zauna da irin waɗannan, ko Ubangiji ta ce manzo sama ya zauna da irin su, ko da fakirai ne ko mawadata, matikar suna da irin wannan halin, ko masu ƙarfi ne ko raunana ne. Wala ta'du aynaka, kar ka ƙetare, kar idanunka su ƙetare suna hango wasu mutane wanda Ubangiji ta ba abun duniya domin neman kawan duniya. A'a, ka riƙe waɗannan mutane ɗin, ka riƙe su, Allah ta'ala yana son su. Wannan ayan malayan tafsir suka ce ta sauka akan wato shugabannin Qurayshawa lokacin da suka zo wajen manzala sa suma suka ce to kana kira mu zuwa ga musulunci, Amma mu muna da buƙata a wurinka shine muna son mu zo mu tattauna da kai, amma sharaɗi ka kori miskinai nan da fakirai nan gaba ɗaya kar su zo, daga kai sai mu mu zo mu zauna da kai. Ka kore su daga majalisinka, mu ba mu iya zama da su Bilal, su Suhaib, su Ammar, su Khabbab ba, ba za mu iya zama da su ba. Suka ce ka kore su sai mu zo mu zauna da kai. To shine sai Ubangiji ta'ala sai ya hana shi ya saukar da wannan ayan, wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Aka ce ka rabu da shugabannin Quraisha nan, je ka zauna tare da wa'annan fakiran, sun fi su daraja, sun fi su wato ainihin alkhairi. Wannan kamar da Ubangiji ta'ala yake faɗa cikin suratul An'am, wala tadrudi alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha ma alayka min hisabihim min shay'in وما من حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين. Ubangiji ta ce kar ka kori waɗanda suke bauta da bayan Allah wasu mutane su zo wai su bar, kuma kai ma ba za ka yi azurta su ma. Allah ta'ala shine mai azurtawa. Wato wannan babban wa'azi ne. Idan ka ce ba ruwanka da fakirai sai masu kuɗi da masu shugabanci za ka yi mu'amala da su, to ma alayka min hisabihim min shay wa ma min hisabika alaihim min shay. Ba su isa su azurta ka ba, kamar yadda ba kai ne ka azurta su ba. Babu wani mai kuɗi a duniya da ya isa ya azurta ka, sai dai ya taimaka maka da wani abu wanda za ka ɗan yi wata buƙata. Babu shi, ba wani shugaba da ya isa ya azurta ka, sai dai ya baka wani abu da za ka yi wata buƙata kawai. Amma arziki kan, inna Allah huwa razzaqu dhul quwwatil matin. Allah ta'ala shine mai azurtawa. To idan kana gani kana neman arziki ne, zaka je ka rungumi wannan, ka faɗi a gaba wannan, ba ruwanka da miskine ba su isa su zo wurinka ba, to lalle ka sani cewa ba su isa su azurta ka ba, kamar yadda kai ma baka isa ka azurta su ba. Shi yasa Ubangiji ta ala ya ce manzo sama ya rubuta wayancan manyan Qurayshawan, ba za ka azurta su ba, za ka iya azurta su ba, su ma ba za su iya azurta ka ba. Saboda haka fatatrudahum fatakuna min az-zalimin. In ka kori fakirai nan zaka zama cikin azzalimi, zaka zama azzalimi. To kila ma arzikin da kake samu ma da sababin fakirai ne, kamar yadda manzo ya ce wa hal turzaquna wa turhamuna illa bi du'afaikum, ana tausaya muku azurta ku ne da sababin raunanan ku, da sababin raunanan ku. To kuma ka je ka ce za ka yi mu'amala da waɗanda suke masu arziki, masu mulki, kai kuma ba hakan ba ne, sai ka je ka walakanta a tare da su. Ko kuma kai mawadaci ne ko mai mulki, ka ce ba ruwanka da talaka da miskinai, sai Allah ta'ala zai jarrabe ka, arzikin ka ya rushe, mulkin ka ya rushe, sai ka dawo kuma talakawan da su kake nema kuma kai mu'amala da su, wayancan ko ba za su saurare ka ba. Kaga ka faɗi babu nauyi. Saboda haka ka daraja dukkan wanda Ubangiji ta'ala ya bawa imani. Don da aka ce maka mumini ne, to yana da matsayi a wajen Allah ta'ala. Saboda haka lalle ne zama yana da matsayi a wajenka, kada ka walakanta shi. Kafa bil mar'i isman an yahqira akahu muslim, ya ishi mutum laifi ya walakanta dan uwansa musulmi. Ka daraja shi, ka girmama shi, ka mutunta shi, sai Ubangiji ta'ala ya ƙara maka daraja da girma kuma ya kare maka mutuncinka. Hadisi na farko a babin an Harisata bin Wahb radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqulu ala ukhbirukum bi ahli aljanna kullu dha'ifin mutada'af law aqsama ala Allahi la abarrahu ala ukhbirukum bi ahli an-nari kullu utullin jawazin mustakbirin muttafaqun alayhi. Daga Harisa bin Wahab radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqulu, na ji manzo Allah sama yana cewa ala ukhbirukum bi ahli janna, ba zan ba ku labarin yan aljanna ba, siffofin yan aljanna. To kamar sun ce ba mu ne, sai ce kullu da'ifin, dukkan mai rauni, mutada'afin, wanda ake raunana shi, ake ɗaukansa shi ba komai ba ne. Ma'ana galibin yan aljanna raunana ne, wanda ake ganin su ba komai ba, su ne galibin yan aljanna ne. Ta su ne galibin masu tsoron Allah, su ne galibin masu bautan Allah subhanahu wataala. So da haka su ne galibin yan aljanna. Kamar yadda manzon sama ya leƙa cikin wuta, aka ya ga yan wutan sai ga raunana ne suke shiganta. Abin da afuwan aljanna, sai ga aljanna raunana ne suke shiganta, wuta kuma ya ga mafi yawancin ta mata ne. To kaga masu rauni su ne masu shiga aljanna.
Sai ce lau aqsama ala Allah la abarrahu. Mutum ne mai rauni, mutadha'af, abun raunana, ba ɗauke shi kuma ba, amma da zai rantse da Allah subhanahu wataala akan wani abu, sai Ubangiji ta'ala ya kuɓutar da shi. Da zai ce billahi la ilaha illa huwa yau za a yi ruwa, kuma sai a yi ruwan. Billahi la ilaha illa huwa yau zan baka 50,000, kuma bai da ₦50, sai Allah ya koro masa 50,000 din sai ya baka. Law aqsama ala Allah la abarra. Kamar yadda za mu karanta a can gaba, akwai hadisin rubba ash'asa aghbara madfu'un bil abwabi law aqsama ala Allah la abarra. Ya za ga mutum mai buguza gashi, mai kore-kore, maskana mai maskana ta markanta, talauci ya bayyana a jikinsa, amma in an zo shiga wuri za a dinga ture shi, amma da zai rantse da Allah akan wani abu, sai Allah ta'ala ya kuɓutar da shi, ya biya masa wannan buƙata. Kaga waliyi ne, kai baka sani ba, kai ka ɗauka ba komai ba ne, sai ka je ka taba shi, ka je ka shiga uku. Allah ta'ala ya jarrabe ka, ka taba bawan Allah, duk al'amura su tarwatse maka gaba ɗaya. Saboda ka karkare na mutum. Sai ce ala ukhbirukum bi ahli nar, ba zan ba ku labarin yan wuta ba kuma yadda siffan su take? Kullu utullin, dukkan wato mai jiji da kai, mai nuna isa, mai kaushi, mai tsanani, jawazin, mai taƙama, mai taƙama, mustakbiri, mai girman kai. Kaga duk sifa ɗaya ne dai, duk masu girman kan kenan, masu jin cewa su wasu abu ne, to su ne yan wuta. Kuma girman kan ne zai kai shi wuta. Girman kai rawani tsiya, kamar yadda ya zo a Hausa, ba hadisi ba. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim to shi saura kaɗan in ce hadisi, kamar yadda Hausawa suka ce. Imam ne ya ce al'utullu al-ghalizul jafi, wato utul shine al-ghaliz, wato marar daɗin mu'amala, mai tsanani, mai nuna isa, aljafi, wanda shi ke nisanta ramarsa daga mutane, shi kawai baka isa ka matso kusa da shi ba, kawai ɗan zafi ne kawai. Yace bi wannan abin nan wal jawazu, shi ko al jawaz bi fatahi jimi, da yawa jimun fata, wa tashdidil wawi, da yawa wawun shadda, wa bi dha'il mu'jama, da kuma za'un mai ɗigo, shine al jawaz. Wa huwa al jamu'ul manu'u. Wasu suka ce shine mai tattara abun duniya kuma ya hana kowa, daga shi sai 'ya'yansa, ramin kura sai 'ya'yanta kenan. Gashi ya tara dukiya amma ba bayarwa, to shi ma dan wuta ne. Wakilin suka ce a ma'anarsa abdakhamul muhtal fi mishiyati, shine mutum mai kiba, ana nufin mai ƙarfi, al-muhtal mai abun da mai takama, fi mishiyati, a wajen tafiyansa, wato mai takama dai, mai ji da kansa. Wakila al-qasirul badish ko al-badin, wasu suka ce a gajere mai katon ciki ake nufi. To me laifin sa fi sabilillahi? Gajere mai katon ciki, to ko yana cin abinci yana wuce gona da iri ne kila, ko kwaɗayi ya masa yawa ya katon ciki. Kaga akwai tumbin kwaɗayi, kai baka samu duniyan ba, amma saboda kwaɗayi sai kai tumbi. Kamar yadda akwai kumatun kwaɗayi, sai a ce olu ta bayyana masa a fiskarsa. Kun san olu ko? Fulatanci ne, shine kwaɗayin. Sai mutum ya zama abin yana da olu, wato fuskar haka kumatun su ya kumbura saboda kwaɗayi. Shi ba komai ba, miskini, kwaɗayin sai ya bayyana a fiskarsa ko a cikinsa, wani katon ciki kuma miskini, ta gina ba ta shiga ba kenan. To amma zancen da fasarar da tafi shine mai takama, mai girman kai. Da masu girman kai za su shiga aljanna ne? Ai ba su shiga ba. Kamar yadda ya zo a abun nan a hadisi. Wannan ayan ala ukhbirukum bi ahli janna, wato ba zan nuna muku yan aljanna ba. Wannan yana nuna cewa yan aljanna su ne wanda ba su ɗauki kansu wani abu ba. Kullu da'ifin mutaba'af, mai rauni abun raunanawa, shi bai da ƙarfi. Wasu suka ce ma'anar da'if mai tawazu, mai kankan da kai, bai ɗauki kansa kawai ba, sannan mutane ba su ɗauke shi wani abu ba. To wannan shine shaida aljanna. Kaga wannan zai sauƙin mu'amala, zai sauƙin mu'amala, duk inda ka jashi zai tafi, zai sauƙaƙe maka. Sannan ‘yan wuta kuma su ne masu girman kai, domin wannan sifofin al'utullu, kaga mai tsananin husuma da girman kai, wanda yake nisantan wa'azi, babu ruwansa da wa'azi, haka wasu ne suka ce. Aljawazu shi kuma mai kaurin fushi, wanda bai da daɗin mu'amala, mai takama.
Ubangiji ta ya ce wa maza su da walau kunta faddan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik. Da za ka zama mai kaushi, mai tsanani, mai kaurin fushi, wallahi da sabanka sun tarwatse sun barka, ba za su yi mu'amala da kai ba. To yin wannan kaga nuna isa ne, manzon sama mai tawazu ne, mai kankan da kai. Wannan kan faɗin Ubangiji ta'ala dangane da sha'anin Alwalid bin Mughira, wani babban kafuri da ya addabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Makka. Allah ta'ala ya ce wala tudi kullu hallafin mahin hammazin masha'in binamin mamna'in lil khairi mu'tadin athim utullin ba'da zalika zanim. Allah ta'ala ya ce kar ka bi mai yawan rantsuwa akan ƙarya. Siffarsa ta farko yana rantsuwa akan ƙarya, sannan mahinin walaƙancece bai da daraja wajen Allah, duk matsayinsa da ake gani a wajen al'umma. Sannan hammazin mai yawan aibanta mutane, ya zagi wannan ya zagi wannan. Sannan masha'in binami mai yawan annabi wance je haɗa wannan faɗa, ya je haɗa wannan faɗa. Kuma manna ilal khairi mai hana alkhairi, shi ba zai alkhairin ba, in wani zai ma ya hana a yi, shi ba zai da alkhairi wa al'umma ba. Sannan mai ƙetare iyaka, ɗan ta'adda shine mutadin, ɗan ta'adda mai ƙetare iyaka, asimin kuma mai yawan laifi, da sifofinsa ne, kaga sifofin yan wuta ne. Sannan utullin mai jiji da kai, mai nuna isa da idda, ba da zalika bayan nan kuma zani ɗan shege. Ba ta hanyar aure aka same shi ba, ba ta shine ai da wannan ayan ta sauka duk sauran sifofin ya yadda, ya yadda cewa shi mai yawan rantsuwa akan ƙarya ne, ya yadda wulaƙantaccen ne, ya yadda mai annamimanci ne, ya yadda mai aibanta mutane ne, ya yadda yana hana alkhairi, ya yadda ɗan ta'adda ne, ya yadda mai sabon Allah ne. To amma cewa shi ɗan shegen ne bai yadda ba, sai dai ya samu uwarsa da takobi ya ce sai ta nuna masa waye ubansa, babansa nan dama ba shine ubansa ba. To da ta ga wahala ta ce lalle babanka ba shi ba ne, wane da wane ne shine babanka. Zina aka yi aka haife shi. Sai da ta tabbatar masa da don ya tabbatar da Qur'ani ya masa ƙarya, sharri aka masa ko gaskiya ne. Shikenan uwarsa ta tabbatar masa cewa Mughiran ba shine babansa ba, yana aure da ita ne, amma ta je wani wuri ne ta yi cikinsa, sai aka ɗauka cewa ɗanta ne. Ba fa wanda ya sani ba, Allah ta'ala ya fallasa shi, ya tona masa asiri. To duk siffofi ne yan wuta ya siffantu da su. To kar ka siffantu da irin waɗannan siffofin. Ubangiji ta'ala baya son masu wato ainihin masu girman kai, Allah ta'ala baya son su. Yace wa an Abi Abbas Sahal bin Sa'ad as-Sa'idi radiyallahu anhu qala مر رجل على النبي صلى الله عليه وسلم فقال لرجل عنده جالس ما رأيك في هذا؟ فقال رجل من أشراف الناس هذا والله حري إن خطب أن ينكح وإن شفع أن يشفع. فسكت رسول الله صلى الله عليه وسلم. ثم مر رجل آخر فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم ما رأيك في هذا؟ فقال يا رسول الله هذا رجل من فقراء المسلمين، هذا حري إن خطب ألا ينكح وإن شفع ألا يشفع وإن قال ألا يسمع لقوله. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم هذا خير من ملء الأرض مثل هذا. متفق عليه. Wani hadisin daga Abul Abbas shine Sahal bin Sa'ad as-Sa'idi radiyallahu anhu, Allah ya da shi kale ya ce marra rajulun ala nabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo ya wuce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala li rajulin indahu jalisin, sai ya gaya wani mutum da yake zaune a wurinsa, shine Abu Dharr, kamar yadda ya zo a wata riwaya, a ruwan Ibn Hibban. Sai yake gaya Abu Dharr, Abu Dharr yana Abu Dharr al-Ghifari yana tare da shi. Sai ya ce masa ma ra'ayuka fi hadha, ya me ra'ayinka dangane da wannan mutum, me ra'ayinka? Wani mutum ne wanda a zahiri maɗaukaki ne. Sai ya ce faqala, sai ya ce rajulun min ashrafin nas, ai wannan mutum ne daga cikin madaukakan mutane, mutum ne wanda yake da daraja a cikin jama'a. Yace hadha, wannan wallahi hariyun in khadaba an yunka, wallahi ya cancanci ya nemi aure a ko ina a bashi saboda matsayinsa, duk inda ya nemi aure ya cancanci a bashi, wato ba zai nemi yar wani a ce a'a ba za a bashi ba saboda matsayinsa a cikin al'umma. Wa in shafa an yushaffa, Kuma ya cancanci in ya nema wani alfurma a bashi alfurma. Kaga in mutum wai har ana neman ya nema wani alfurma, to ya kai wani matsayi kenan. Amma ba a ce in ya nemi alfurma a masa ba, neman alfurma ka aiko kai ba kowa ba ne zaka iya nema, amma ka iya nema wani, to wannan kai me wato kai mai matsayi ne. A ruwan Ibn Hibban, idza sa'ala udiya, wannan ya cancanci in ya tambayi abu a bashi, da ya tambaya za a bashi. Wa idza hadara udkhila, kuma ya cancanci in ya zo wuri a shigar da shi. Kaga babban mutum ne kenan. Idan ka zo wuri wai za a ce bismillah, shigo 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 ta nan, to kai ma ka san ba ƙaramin mutum ba ne. Dan ƙaramin mutum ne ya zo taro sai dai ya tsaya kawai inda ya samu wurin tsayuwa. Amma in babban mutum ne za a tarbe shi, a bismillah bismillah, shigo ta nan, ta inda ba a shiga ma sai a shigar da kai. In ko ta inda ake shiga ne a buɗa a buɗa. To in ka ga mutum ana fa shigo ta nan, ana shigar da shi, ku buɗa nan, ku ba da hanya, ta ko ba ka waiwaya ba ka san ba ƙaramin mutum ba ne. Ko wani shugaba ne, ko wani attajiri mai kuɗi ne babba, ko wani malami ne, za ga ana buɗawa. To wannan duk yana nuna matsayin mutum. Sai ce to wannan ya cancanci in ya zo waje a shigar da shi wurin, wato a buɗa masa abin da ya shiga, ba irin wanda za a dinga turewa ba, ko kai matsa gefe ko matan ga Allah, kaga kenan an raina shi kenan. To sai faɗi wannan sifofi. Ya cancanci ya nemi aure a bashi, ya cancanci ya nema wani alfurma a masa, ya cancanci in ya nemi a yi masa abu shi ma kansa a masa, ya cancanci in ya zo waje a shigar da shi, ya zama yana high table ko yana can ciki dai inda abun yake. Fasakata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai shiru bai ce kawai ba. Ya san wannan ba matsayinsa ba ne, matsayinsa ne na zahiri, amma ba da wani matsayi a wajen Allah ta'ala. In ko yana da shi ko to bai kai na miskinin can ba. Thumma marra rajulun akhar, sai wani mutum ya zo ya sake wucewa. Faqala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sai ya ce masa, ma ra'ayuka fi hadha? To Abu Dharr, me ra'ayinka dangane da wannan, ko me zaka ce a sha'aninsa? Faqala, sai ya ce, ya Rasulullah, ya manzon Allah, hadha rajulun min fuqara'i muslimin. Yace wannan ai fakiri ne, mutum ne daga cikin fakirai miskini, ma'ana ba komai ba ne a cikin al'umma, ba komai ba ne. Hadha hariyun in khadaba alla yunka, wannan ya cancanci ya nemi aure kar a bashi, ma'ana bai cancanci a bashi aure ba in ya nema, bai cancanta ba, a zahirin sai ba komai ba ne. Wa in shafa alla yushaffa, kuma idan ya nemi a wani alfurma ba za a bashi ba, bai kamata a bashi ba, bai cancanci a bashi ba. Zai ce a ba wani mata, a ce kai ka ne kamata ka zo ka tambaya wani mata, ko a ba wani aiki, ina ba za a saurare shi ba. Wa in qala alla yusma li qawli, idan yayi magana kuma bai cancanci a saurari maganarsa ba. Kaga mutum ba komai ba ne, ka zo kana magana ma ana hira ne kawai, ko ka fara in wani ya ɗauko magana sai a bar naka a dawo kan na shi alajin. So da haka za a duba matsayin mutum ne gurkafi abin da ne, ko ka fara ya ga an yanke an fuskanci alajin kawai yana magana, ko shugaban ko wani babban mutum. So da haka in ka ji ana sauraron magananka a ko ina, to kai wani ne kenan, in ba haka ba ne ba za a saurare ka ba. Shi za a iya zai na so walakanta wani mutum da ya magana cin mawaƙan jahiliya, ya ce fa gudda tarfa innaka min Numairin fala ka'ban balagta wala kilafa. Ya ce kai rufe mana bakinka, ka kaskantar da kanka, rufe idonka, rufe idonka, kai ƙasa, kai ka cikin kabilan Numair ne, baka kai kabilan Ka'ab ma ballanta na Kilab. Ka kenan ba kowa ne in yi magana ake sauraron sa ba, ba kowa ba ne. To sai ya ce ai wannan yana cikin fakiran musulmi, saboda haka wannan in yi magana ma bai kamata a saurare shi ba, bai kamata ba. A wata riwaya ta Ibn Hibban, miskinun min ahli suffa, wannan miskin ne daga ahli suffa. Ahli suffa suna wanda ko daki ba su da shi, a masallaci suke kwana, a masallaci. Yace wannan miskini ne cikin ahli suffa, ba komai ba ne wannan, saboda haka bai cancanci ma a saurare shi ba kwata-kwata. Da ya gama bayaninsa sai manzo sama ya ce, faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo sama sai ya ce, hadha khairu min mil'il ardi mithli hadha. Yace kaga wannan mutumin da kare na kake ta faɗan wasu abubuwa a kansa, bai cancanci kaza, bai cancanci kaza ba, yace wallahi ya fi wancan da kake cewa babban mutum din ne fi irin su fiye da cikin ƙasa. Wato da za a cika ƙasan duniyan nan da irin wa'incan da yake cewa ya cancanci in ya nemi aure a bashi, ya cancanci in ya nemi alfurma a masa na wani, Wani a cikin manya-manyan mutane, ya ce da za a cika irin su da ƙasan duniyan nan, wannan mutum ƙwaya ɗaya da kake cewa miskini ne, bai cancanci a bashi mata ba, bai cancanci a masa alfurma ba, ya ce to ƙwaya ɗaya nan ya fi wa'incan gaba ɗayansu, ƙwaya ɗaya. To kaga za ka rena mutum kuma sai ya zama me? Ya zama wani abu. Annasu minhum alfun ka wahidin wa wahidun ka alfin idza amru ana. So da haka mutum ɗaya kana ganin sa miskini miskini, sai ya zama ya fi mutum 1000 ko ya fi mutum miliyan 1. To shi yasa karkare na fakirai irin su ne fa, in ka je ka cutar da su fa, sai Allah ya jarrabe ka har ƙarshen rayuwarka, kai baka sani ba. Har ƙarshe ka taɓa waliyin Allah, ka taɓa bawan Allah, har ƙarshen rayuwarka Allah ta'ala yana jarraba ka, kai baka sani ba. Ya aka yi ka rushe, ya aka yi ka zama wani abun tausayi, ya aka yi ka zo ka walakanta a duniya, a sai ka walakanta wani ne, wani bawan Allah ne na Allah ka taɓa, sai Ubangiji ta'ala ya ce maka baka isa ba, baka isa ba. Shi yasa ya jarrabe ka da wannan. Muttafaqun alayhi, wannan hadisin Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Imam ya ce qawlu hariyun ma'ana wa huwa bi fathi al-ha'i, da yawa ha'un fataha, wa kasr ra'i, da yawa abun nan ra'un kasra, wa tashdid al-ya'i, da yawa yawun din shadda, shine hariyun ai haqiqun, ai ya cancanta, haqiqun ai jadirun kenan. Wa qawlu shafa ai bi fathi al-fa'i, shafa zaka ce wato ya nemi, ya nema wani alfurma. To kenan wato ma'aunin ba wai arziki ba ne, a ba kana ƙabilan kaza ba ne, kana da tsoron Allah ko baka da shi. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Allah ta ce ya ku mutane, mun sanya ku shu'uban dangi dangi, wa qaba'ila da ƙabilu, domin ku san juna ne kawai. Ba wai Qurayshawa sun fi abun nan sauran ƙabilu ko Balarabe ya fi abun nan ya fi baƙar fata ko baƙar fata, a'a, da tsoron Allah ne. In akwai tsoron Allah to wannan dangantakan sai ta yi amfani. Allah ta'ala ce wanda ya fi kowa daraja shine wanda ya fi tsoron Allah. Haka manzo sama ya ce la fadla li arabiyyin ala ajamiyin, wala li ajamiyin ala arabiyyin, wala li ahmara ala aswada, wala li aswada ala ahmara, illa bi taqwa, inna akramakum indallahi atqakum. Manzo sama ya ce Balarabe bai fi ba ajame ba. In an ce ajamawa wanda ba Laraba ba har farare, su kuma ajamawa ba su fi Larabawa ba, su ne fararen kenan. Turawa ba su fi Larabawa ba da sauran baƙaƙe da sauransu. Fari bai fi baƙi ba, baƙi bai fi fari ba, sai dai da tsoron Allah. Ma'auni shine tsoron Allah kawai. Tsoron Allah kuma a zuciya yake, a takawa hahuna. Shi ba a goshin mutum yake ba, bare in ka kalle shi zaka ga gejin tsoron Allahnsa ko kuma kilo nawa ne tsoron Allahnsa, ballantana ka gane ya fi wane ko ya fi. A zuciya yake, kamar yadda za su ma ya faɗa, a takawa hahuna, a takawa hahuna. So da haka yushiru ila sadri salasa marra. Kenan ba lalle ne ka gane wane ya fi wane tsoron Allah, amma dai wanda ya fi kowa daraja shine wanda ya fi kowa tsoron Allah, shine wanda ya fi kowa tsoron Allah. To yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gane cewa wannan miskini ya fi wancan madaukakin? Tunda mun ce tsoron Allah a zuciya yake, to ya ce wannan inda za a cika ƙasa da irin wa'incan da ka yaban, to wannan ƙwaya ɗaya miskini nan da ka kushe to ya fi su daraja. Ya aka ya gane? Ubangiji ta ya masa wahayi, ya masa wahayi ne. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun yuha. Manzala ba magana da son zuciya, duk abin da ya faɗa wahayi ne. Nabiyyun bi ghairi wahayi la yatasarrafu, safuhun anil jani wa qad yatawaqqafu. So da haka baya wani abu sai da wahayi. To kai kuma baka da wahayi, ya zaka ka gane? Sai dai kai zato. Muna zatawa ne alkhairi, muna amma baka isa ka gane ma. To manzo su ma kuma ana iya masa wahayi a sanar da shi, ana iya masa wahayi a sanar da shi. Shi yasa Imamu Nawawi ya ce fifita wannan fakirin da aka yi akan wancan madaukakin mawadaci, to ba nuna kuma kowane fakiri kuma ya fi kowane mawadaci. A'a, ina, ai abun tsoron Allah ne da za ka gane. Zai iya samun fakiri wanda ya fi kowa shekiyanci, mai saba wa Allah, mai jiji da kai, ga talauci kuma ga jiji da kai. Shi yasa cikin mutum uku da manzo sama ya ce ba za su shiga aljanna ba, akwai faqirun mustakbir, Fakiri mai girman kai, to wai me ne zaka yi wa girman kan? Me za ka yi wa girman kan? Kai ba kuɗi ba, ba mulki ba, ba komai ba. Aka ce to wuta kawai zai tafi. Da kuma malikun kazzab, mai mulki kuma mai ƙarya. To me na ƙarya? Kai ne da mulki fa, wa kake tsoro za ka yi ƙarya? Sai zama maƙaryaci, to shi ma ya tafi wuta kawai. Saboda haka ba wai ana nufin wai kowane fakiri ya fi kowane mawadaci ba. Shi wannan fakirin da manzon ya ce ya fi mawadata, ya fi irin wancan mawadatan fiye da cikin ƙasa, wahayi aka masa ne ya gane imanin wannan fakirin da kuma imanin wancan mawadaci. Shi yasa malamai ma suka yi saɓani da fakiri mai haƙuri akan talaucinsa da mawadaci mai godiya wa Allah a bisa wadatan da Allah ya masa, wanne fi daraja? Wa fi daraja a wajen Allah? Wala aka dinga saɓani har ma aka kasa sasanta. Wannan ya ce fakiri nan ya fi, wannan ya ce mawadacin nan ya fi. Ai fakiri na Allah ya jarabe shi da talauci, amma bai kafurce ba, bai saba wa Allah ba, yayi haƙuri akan talaucinsa. Wannan mawadacin yana da daman ya saɓi Allah yinda yake so ya walwala, amma ya riƙe imanin sa ya gode wa Allah ta'ala akan wannan, bai nuna isa da girman kai. Wannan ya faɗa, wannan ya faɗa. Shauku ya sami ta mai ce to ku tsaya in raba muku rigiman. Wanda ya fi tsoron Allah a cikin su shi ya fi. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Wanda ya fi ku daraja shine wanda ya fi ku tsoron Allah. Shikenan, da mawadacin da fakirin, in duk wanda ya fi tsoron Allah shi ya fi. Ba wadatar ne ma'auni ba, ba talaucin ne ma'auni ba. Saboda haka baya nuna cewa wai kowane fakiri ya fi kowane mawadaci, kamar yadda ba za ka ce kowane mawadaci ya fi kowane fakiri ba. Shi dai wannan fakirin kam ya fi wannan mawadacin da muka karanta kissarsa wannan hadisi, ya abin nan ya fi shi. To saboda haka mu ji tsoron Allah a duk halin da muke ciki, sai mu samu daraja wajen Ubangiji ta'ala. Ko mawadaci ne kai ko miski ne kai, in ka ji tsoron Allah kana da daraja wajen Allah. Wannan shine babba. In ka je lahira, in kai ma miski, in miski ne kai ma, in ka je lahira zaka zama mawadaci. Idan mawadaci ne ka ji tsoron Allah, in ka je lahira zaka sake shiga cikin wata wadatan kuma. Zalika fadlullahi yuti man yasha. Fadan Allah ne yana ba wanda ya ga dama. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: احتجت النار احتجت الجنة والنار، فقالت النار: في الجبارون والمتكبرون، وقالت الجنة: في ضعفاء الناس ومساكينهم، فقضى الله بينهما: إنك الجنة رحمتي أرحم بك من أشاء، وإنك النار عذابي أعذب بك من أشاء، ولكليكما علي ملؤها. رواه مسلم. Wannan da hadisi daga Abu Sa'id al-Khudri, shi Sa'ad bin Malik radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi. An nabi sallallahu alaihi wa sallama qala, ya karbo daga manzala sa sama ya ce: ihtajjat an-naru, ihtajjat al-jannatu wan-nar. Aljanna da wuta sun yi jayayya, sun nemi su kure juna, sun nemi su kure juna, shine ma'anar ihtajja, sun yi husuma. Faqalat an-nar, wuta ta ce: fiyal jabbarun wal mutakabbirun. Aini aljabbarun masu nuna isa, almutakabbiruna masu girman kai, su suke shiga na, in ji wuta. Saboda haka aini manya-manya ne ke kurmushewa kenan ko manya-manyan ita take kurmushewa. Saboda haka tana maganin masu girman kai kenan, tana nuna matsayin ta ne, ita maganin masu sabawa Allah take yi, masu jiji da kai. Wa qalat aljanna, ita aljanna kuwa tace: fiye du'afa'un nasi wa masakinuhum, ni kuma raunanan mutane ne da miskinai wato suke ciki na, in ji aljanna. Ma'ana ni kuma tausayi, ina tausayawa bayan Allah na gari. Saboda haka ni mai tausayi ne, duk wanda ya yi wa Allah ta'ala da'a, bai nuna masa, bai masa tawaye ba, bai nuna masa isa ba, to ni kuma ina tausaya masa, ina jin kansa. Waye bi falala? Suka dinga bugawa, faqada Allahu bainahuma, sai Allah ta'ala ya hukunci a tsakaninsu. Yace: innaki aljannatu rahmati, ke aljanna rahmata ce ke ai, arhamu biki man asha'u, ina tausaya wanda na ga dama da ke, ina yi wa wanda na ga dama rahama da ke. Saboda haka ke rahama ta ce, don ne min biyayya ya min da'a, bai ɗauki kansa wani abu ba, sai in je in sa shi a cikin ki. Wa innaki naru, haƙiƙa ke wuta kuma azabi, azaba ta ce, wa biki man asha'u, ina azatar da wanda na ga dama da ke, wato ina maganin masu kangare mini da ke.
Ka kenan kowace aikin Allah take, aljanna tana aikin Allah, wuta ma tana aikin Allah, kowace da matsayinta. Allah ta'ala sai raba musu rigiman, sai ce walikilai kuma alayya mil'uha, dukkaninku na ɗau alkawarin sai na cika ku. Walikilai kuma kowane ɗaya daga cikinku alayya mil'uha, wajibi ne a kai na in cika ta. Rawahu Muslim. Aljanna za ta cika, wuta kuma wuta ma ita ma za ta cika. Muttafaqun alaihi, hadisin Bukhari da wato ainihin da Muslim. To wannan da farko da Ubangiji da manzon sama ya ce Allah ta abin nan wuta ta ce masu girman kai suke shiga na aljanna ko masu rauni. Wannan shi ke masu girman kai ba sa shiga aljanna, ba sa shiga aljanna. Ubangiji ta ce tilka darul akhiratu naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. Wannan wato gidan lahiran nan da kuke gani, ya ce tilka don nuna ɗaukakanta, gidan lahiran nan da kuke gani mun sanya ta ne ko za mu sanya ta ne makoma ga waɗanda ba sa girman kai a bayan ƙasa, ba sa barna. Kaga mai girman kai kenan bai zai shiga aljanna ma. Su waye masu shiga aljanna? Masu rauni, masu rauni, ad-du'afa wal masakin, su ne masu shiga aljanna. Amma waɗanda suke da girman kai ba a tanadi aljanna don su ba, domin aljanna Allah ta ce uidda lil muttaqin wasalu ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu uidda lil muttaqin. Ku yi gaggawa zuwa ga aikin gafara da aikin aljanna wacce aka tanade ta don masu tsoron Allah. Kaga ba masu girman kai ba da tsoron Allah, dai na sai daidaita kansa da Ubangiji ta'ala ne. Ya zo a hadisi qudusi, al-kibriya uridai wal izzu izari wa man naza'ani fi wahidin minhuma azabtuhu binari. Da nuna isa da nuna izza, wannan ta Ubangiji ne subhanahu wataala. Duk wanda ya ce zai jayayya da shi da ɗaya daga cikin wa'annan, Allah ta'ala ce zan azabtar da shi da wuta na. To zaka kenan wuta zai tafi. Ya zo a hadisin Bukhari da Muslim, ya rawaito rabin sa, la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibri. Duk wanda yake da girman kai a zuciyansa ko daidai da ƙwayan zarra bai zai shiga aljanna ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi, bai zai shiga aljanna ba. Wannan hadisi abin tsoro ne. Mithqala zarratin, ko ƙwayan zarra. Buhu nawa ne kai yanzu girman kai a zuciyanka? Ba ma ƙwaya nawa ba na hatsi, ƙwayan zarra fa buhu nawa kake da shi? Lodin lodi, lodin lodi. Yace bai zai shiga aljanna ba. Hankalinsa bai ya tashi. Sai wani ya ce ya Rasulallah, to zaka ga wani mutum fa yana son tufafinsa ya zama fes-fes, takalminsa mai kyau, shi ma bai zai shiga aljanna ba? Don a zatonsa wannan ɗin girman kai ne. Sai manzo sun ce masa inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Ai Allah mai ado ne, yana son ado. Wannan adon Allah ta'ala yana son sa, ba shine ake nufi da girman kai ba. Al-kibru batarul haqqi wa ghamdun nas. Abin da ake cewa girman kai shine a gaya maka gaskiya ka ki karɓa da kuma rena mutane, kana walakanta jama'a, kowa ba kowa ba ne, kai ne wani abu. Wannan shine girman kai. Amma na so riga na ta yi kyau, takalmi na yi kyau, hulata ta yi kyau, agogo na, wannan ado ne. Allah ta'ala mai ado ne, yana son masu ado. Ba wanda ya hana. Qul man harrama zinata Allahi allati akhraja li ibadihi wa tayyibati min rizq. Ba wanda ya haramta mu'mine su yi ado. Bai ado ma abun burgewa ne. Allah ta'ala yana abun yana son sa. Kuma kana samun ki Bi 69 juz'an kulluhunna mithlu harriha. An fifita wutar lahira akan na duniya da ninki 69, ninki 60. Ko ta duniyar nan baka yi saka sa ɗanka ka tsaya haka ba, ko kai ka kai kanka za ka ce za ka ɗaga yatsa in taka ta kai baka san lokacin da za ka yi tsalle ba. To ta ninka ta sau 70, sau 70. Ya zo a hadisi an kura ta shekara 70,000 ta yi ja, aka sake kura ta shekara 70,000 ta yi fari, aka sake kunna ta shekara 70,000 ta zama baƙa ƙirin. Maza su ce fahiya sauda'u muslima, baƙa ce mai duhu wutar jahannama. Wutar duniya ba ja ce, ja ce ba baƙa ba ce, ko fari ma ba ta yi ballanta na ta yi baki. To kaga wannan shi ke nuna maka abun tsoro ne. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu kiyaye dokokin Allah don kar mu je mu fada azaban Allah. Kar ka ɗauka ka wani abu don ka zama wani abu a lahira, ka zama ɗan aljanna. Allah ta'ala ya ji tausayin ka kamar yadda ka ji tausayin kanka a nan duniya, ya yi maka rahama. In ko kace jiji da kai za ka kai wani abu ne, ba ruwanka da addini, ba ruwanka da bayin Allah, su ba komai ba ne, to sai Allah ta'ala ya sa ka a wutar jahannama ka walakanta ranar kiyama. Ubangiji ta'ala ya kiyaye mana imanin mu, ya tsare mu da tsarewansa. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ana kamar ƙarfe 4 farawa ne su ne.
Na'am.